أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kai na ga ka rubuta biyar, ina ce shida ne. Haka ne? Na wani shida ko naka? Ehe, yau 6 ga watan Jumadal Akhira, hijirar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam shekara 1400 da shekaru 45 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan 12 miladiya 2023. Wannan shine darasinmu na shida a cikin mi'ataini su'al na littafin babban malaminmu Ahmad abinan kai Sheikh Hafiz Ahmadul Hakami, wanda ya sa mai suna A'lamus Sunnatul Manthura li'tiqadi at-ta'ifatin najiyati al-mansura. Yau za mu tashi ma ma'anar Islam. Idan ba a manta ba, makon da ya gabata mun tsaya akan maratibu dinil Islam. To daga nan sai malam ya wuce ya ce ma ma'anar Islam. Idan an ce musulunci, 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 wai to me musuluncin nan ne? Da yawan musulmai da suke shirka da Allah sun jahilci ma'anar kalmar musulunci da kalmar shahada. Shi yasa ai za ku ga Larabawa da suke magana da harshen Larabci sun san ma'anar la ilaha illallah. Shi yasa idan annabi ya ce su ce la ilaha illallah sai su ki. Saboda idan ka ce la ilaha illallah, kamar ka ɗauki igiya ne ka ɗaure hannunka da ƙafafunka damau, ka miƙa ma wani ka ce ya ja ka sai inda ya da kai. To bari mu ji meye ma'anan al-islam. Jawabi ya ce ma'anahu al-istislamu lillahi bit-tauhid. Ma'anar musulunci al-istislam shine miƙa kai, miƙa wuya, sallama wa Allah bit-tauhidi da kaɗaita shi a cikin rububiyarsa, halitta duk girmanta, duk ƙarfinta, duk ƙanƙantanta, duk muninta, duk kyanta, duk tasirinta, Ubangiji maɗaukakin sarki shine mamallakinta. Ka yadda da wannan, kuma ka yadda wanda ya yi wannan aiki duk duniya ba wanda ya cancanci a risina mai da sunan bauta in ba shi kaɗai ba subhanahu wata'ala. Domin wanda bai yi halitta ba bai cancanci a bauta mar ba, wanda baya azurtawa bai cancanci a bauta masa ba. Kenan wanda yake halitta, yake azurtawa, yake ciyarwa, yake rayarwa, yake kashewa, yake saukar da ruwa, yake fitar da komai da komai, wannan shi ya cancanta ka bauta mai. Kuma ka yadda yana da sunaye. Allah ba a masa suna dan baka san shi ba, shi ya san kansa da manzansa. Dan haka sunayen da Allah ya faɗa wa kansa da sifar da Allah ya raɗa wa kansa, wajibi ne ka sallama ka kaɗaita shi a sunayensa da sifofinsa. To idan ka ce Islam, abinda ake buƙatan ga musulmi da ya ce ya yarda da musulunci a matsayin addini shine ya sallama ma bai ƙare ba. Walin qiyadu lahu bi ta'a, Da kuma jayuwa zuwa ga Allah ta hanyar yi masa biyayya. Duk wani wanda za a yi wa biyayya, to biyayya ce ƙasira, taƙaitacciya, biyayya ce wanda take tafiya a ƙarƙashin biyayyar Allah. Inda zai baka umarni yayi karo da na Allah, yayi maka umarni ya saba da na Allah, baya halatta kai masa biyayya. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Allah da yake magana akan iyaye, ka duba a ayoyi daban-daban Ubangiji ya gwama bautansa da biyayyan iyaye saboda girmansu, saboda sun cancanta, amma suna da iyaka. Da ya ce wasainal insan biwalidaihi husna, sai ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tutihuma. Babu biyayya. Idan uba ya ce aini na haife ka, uwa ta ce aini na haife ka, ba an ce kai mun da'a ba, to ina so ka dinga ha'inci a kasuwancinka, ina so ka siyo min giya, ina so ka siyo min taba, ina so ka siyo min alade, a nan ba za ka yi biyayya ba, kuma ba tare da cin mutunci ko wulakantawa ba. Ina fata kun fahimta. To Allah shine wanda ake jawuwa a gare shi da ya masa biyayya ta kowace irin fuska. Sannan wal khulusu min shirki, da tsarkaka cancak, sai ka tsarkake zuciyarka, ka tsarkake jikinka, ka tsarkake tufafinka, ka tsarkake dukkan wani itikadinka da ƙudurinka daga shirka, sannan kai musulunci. To kaga tun daga nan mu ja layi, da ni mai karatun da ku da nake wa karatun, mu duba a ina ne muka samu tangarɗa. Wurin sallama wa Allah wajen wa za a kaɗaita, ko wajen mujayu ta hanyar yi masa da'a, inda ya ce mu zo mu zo, inda ya ce mu tsaya mu tsaya, inda ya ce mu zauna mu zauna, inda ya ce mu bari mu bari, ko kuma wurin kuɓuta daga shirka. Wallahi ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah. Ubangiji maɗaukakin sarki ya girmama mu, ya mutunta mu, ya ɗauki musulunci bayan shuɗewan musulunci da shekara 1000 da wani abu, ya baka, ya ba babanka, ya ba kakanka, ya ba zuriyarka. Daidai lokacin da wasu suna raye, wahayi ke sauka daga sama ɗanyensa, madaransa, amma ba su yi imani ba. To sannan kuma yau ka lalace? Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu yin ikon irin musuluncin da kake so. To dama in ba ku manta ba, a littafin malam ya ce duk abin da zai kawo zai yi ƙoƙari ya ɗaure shi da dalili na Alƙur'ani ko hadisi. Ya ce ƙala Allahu ta'ala, Allah ya ce wa man ahsanu dinan, ai ba wanda ya kai shi kyan addini. Wa man ahsanu dina, ba wanda ya kai shi kyan addini mimman aslama wajahahu lillah, irin wanda ya miƙa fuskarsa da zuciyarsa ga Allah shi kadai. Ba wanda ya kai shi kyan addini. Ka yadda da kai da fata, ko da kai da wuya, da kai da menene, da kai da kaya dai, da kai da kaya mallakan wuya ne. Ka yadda kai na Allah ne, dukiyarka na Allah ne, motarka ta Allah ce, iyalinka na Allah ne, gidanka na Allah ne, tafiyanka na Allah ne, kasuwancinka na Allah ne, zamanka na Allah ne, tashinka na Allah ne, komai naka na Allah ne, siyasarka ta Allah ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Ka faɗa musu sallata da nake yi, wa nusuki, duk ibada da nake yi, ko duk yanke-yanke da nake yi na dabba, kai ba wannan ba, wa mahayaya, rayuwar da nake yi, wa mamati, mutuwata, lillahi rabbil alamin, na Allah ne shi kadai ubangijin halittu, la sharika la. To shi yasa kaga gidadanci ne wani ya zo ya ce wai musulmi ba zai yi siyasa ba, wannan yana kai wawa ne. Eh, ai za mu shiga siyasa, za mu shiga boko, mu musuluntar da boko ya zama musulmi. Mu shiga siyasa, mu musuluntar da arniya ta karɓi kalmar shahada da aikinmu da mu'amalarmu.
Kenan in mun fahimci wannan, rayuwar musulmi gaba ɗaya ibada ne. Shi yasa in ka ga dama sai ka ci ka sha a baka lada, sai ka kwanta ka yi bacci ka yi takwarti. Alhaji Ibrahim, wallahi a baka lada. Eh, amma sai ka kwanta da niyya. Yanzu da daddare ka kwanta, wallahi da niyyar zaka tashi ƙarfe 3:30 ko ƙarfe 4:30 zaka yi sallah. Sai Allah bai kaddara maka tashi ba, sai a rubuta maka ladan ka yi sallah. Ya salam, sai ka ci abinci, Allah ya taimake ka ranan tawaru Alhaji Ibrahim. Aka ci farfesu, aka ci soyayyen kwai, aka ci biredi, aka je cikin Republic, aka ɗebo, aka ɗebo, aka ɗebo. Amma ka ce yau zan ci daga abin da Allah ya hore mun in samu ƙarfi in bautawa Allah, sai a rubuta maka lada har abincin ya gama aikinsa. Haba da Allah, wallahi tallahi sai in ka ga dama ka zama matsiyaci gobe kiyama. Kai kayan Allah ne, mallakan Allah ne. To babu wanda ya kai shi kyan addini irin wanda ya sallama fuskarsa gaba ɗaya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala, a wata ayan Ubangiji ya ce wa man yuslim wajhahu ila Allah, duk wanda ya sallama fuskarsa ga Allah, ma'ana ya sallama zuciyarsa ga Allah, wa huwa muhsin, alhalin yana muhsini. Menene muhsini? Shine ai mun yi bayani a wancan makon ko? Kai kana duk abin da kake kana ganin Allah. Idan zuciyarka ta yadda ba ta ganin Allah, to ta yadda shi Allah yana ganin ka. Me hikimar zai sa duk abin da za ka yi kai dan Allah. In za ka bayar, za ka bayar dan Allah. In ka hana, ka hana dan Allah. In ka sa riga, ka sa dan Allah. Ka karkata hula Alhaji Ibrahim, ka karkata dan Allah. Eh, karkata da wajen ka ba wani haushi. Ko in yi karatu dan wani ya ji haushi ko ne a kai ba muhsini ba ne. Duk abin da zaka yi in ka zama haka, to babu wanda ya zama kubutaccen bawa a wurin Allah. Shi yasa Allah sai ce faqadistamsaka. Duk wanda ya mika fuskarsa ga Allah kuma ya zama muhsini, to haƙiƙa wannan yayi ruko bil urwa, da igiya alwuthqa mai ƙarfi wadda ba ta tsinkewa. Allah ba zai taɓa barin duniya ta ɓatar da kai ba. Allah ba zai taɓa barin shaidanu su dulmiyar da kai ba. Duk sanda wani macuci ya zo da rigan addini ko da rigar rayuwa yana neman ya dulmiya ka, Ubangiji sai ya haskaka maka shi, sai ka gan shi ko da an fara tafiya. Saboda kai muhsini ne, kai kana tare da Allah, yana tare da kai. Ina fata kun fahimta. Wa qala ta'ala, a wani guri Allah kuma ya ce fa ilahukum ilahun wahid. Saboda haka abun bautanku abun bauta ne guda ɗaya, falahu aslimu. Saboda haka ku miƙa wuya gare shi, falahu aslimu, ku miƙa kanku gare shi. Sai Allah ce wa bashiril mukhbitin, annabi kayi wa masu komar da al'amuransu ga Allah bishara, su sha huruminsu. In dai ka miƙa wuya ga Allah, ka zama mai komar da al'amuranka zuwa ga Allah, samunka Allah, rashinka Allah, lafiyarka Allah, rashinta Allah, cinka Allah, yunwarka Allah, komai Allah, to wallahi tallahi Ubangiji ba zai taba bari ka tozarta ba. Ina fata kun fahimta. To da haka kaga duk wannan malam ya kama mana wa'annan ayoyi ne a ƙarƙashin ma'anar Islam, shine miƙa wuya ga Allah ta hanyar kaɗaita shi, da kuma jayuwa zuwa ga Allah ta hanyar yi masa biyayya, da kuma tsarkaka daga dukkan shirka. Shirka a nan da nau'o'inta, babba da ƙarama, ba ka riya, ba ka sum'a, ba ka yin wani abu don wani ya burge ka ko ya ce kai mai yi ne. Su'al tambaya, mad dalilu ala shumulihi ad-din kullihi inda al-itlaq? Mad dalilu, to wai menene dalili ala shumulihi ad-din, akan kalmar al-islam ta ƙunshi addini gaba ɗaya inda al-itlaq, in aka sake ta aka ce al-islam, imani ya shiga, ihsani ya shiga. Ai mun yi bayani wancan mako ko? Iza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a.
Idan aka faɗi inda kaga an faɗi al-islam ba a kira imani ba balle ihsani, to da ihsani da imani suna cikin musulunci. Amma idan aka kawo islam aka kawo iman, to kowanne da hanyar garinsu. Kaman fakiri ne da miskini. Idan aka kira fakiri ba a kira miskini ba, to miskini ya shiga ciki. In aka kira miskini ba a kira fakiri ba, fakiri ya shiga cikin miskini. Amma aka kira fakiri aka kira miskini, to ko ya kama hanyar ganin su. Kamar yadda Allah ya ce innama sadaqatu, sai ya ce lil fuqara'i wal masakin. Ina fata kun fahimta. To me dalilin gamayyar wannan kalma ta al-islam in an sake shi ta ya ƙunshi addinin gaba ɗaya? Sai ce qala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce inna dina inda Allahi al-islam. Lalle addini a wurin Allah shine al-islam. Kaga al-islam kawai aka karanta aka ambata, amma al-iman yana ciki, al-ihsan yana ciki. Kamar yadda muka yi bayani wancan mako, muka ce idan aka ce al-islam shine babban da'ira, shine babban rawul. Ai ko roundabout da ake yi, za gan aka yi katon zagaye a ciki, kuma sai a zo a yi wani wanda bai kai babban girma ba, daga ciki kuma sai a sake yin wani ɗan takurarre wanda bai kai na biyun girma ba. To kamar yadda na ce da ku, duk musulmi dole kai, duk wanda zai zama wato ya shiga musulunci, duk wanda zai zama mumini kai dole ya zama musulmi, dole ya zama musulmi. Dukkan mumini musulmi ne, amma ba dukkan musulmi ba ne mumini. Amma in ka ƙara gaba, muhusini, dukkan muhusini mumini ne, musulmi ne. Ina fata kun fahimta, kun fahimci matakin ko? Yawa, kaga kenan ai inna rididi su suka fi yawa. Allah ka fitar da mu a cikin inna rididi. Idan ko a duniya an ka shiga cikin inna rididi ka shiga rudu ai, to balle a tashi a lahira ka fito a cikin inna rududu. Allah ka tsare mu da inna rududu. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, a hadisi kuma annabi ce ba da al-islamu ghariba, musulunci ya fara ne bako, ya fara ne bako bai da gata. Shi yasa wallahi mu ƙara sakankancewa, mu ƙara imani da Allah subhanahu wataala. Abinda zai baka mamaki game da lamarin addinin musulunci, manzon Allah san da ya fara da a wannan ya fara ne shi kadai. Da ya fara shi kadai, sai matarsa ta biyo shi, sai abokinsa ya biyo shi, sai kanin shi ya biyo shi, sai bawansa ya biyo shi, ko baka ba ne? A wani ɗan tsuki sai suka ɗan fara ƙaruwa kaɗan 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 har suka kai wani adadi. Daga nan suka yi hijira, daga nan addinin ya watsu a eriyan Makka da Madina da ƙauyuka, daga nan addinin ya watsu. To yau sama da shekara 1445, wallahi babu wata ƙarya da za a yi a duniya ta yi wannan shekarun bata mutu ba. Ka san wanda ya wannan analysis arne ne ba, arne ne a Ingila ko a America in ban manta ba. Wallahi arne, ba yadda za a yi a zauna a sharara ƙarya kama bar a yi wa Allah ƙarya. A'a, a rayuwa na yau da kullum a tsara wata ƙarya ta shekara ɗaya har 1,100 wani abu, kuma a ce tana nan tana wanzuwa. Ka yi mamaki idan ka je Maka da Madina, kai ka ce wanda aka turo da addinin yana nan a wurin. Ka dubi duk wannan tarin yawan da liman ya ce istau, sai ka ci tsit. Ba ɗan sanda, ba soja, ba bulala, ba takurawa, ba cin fuska. So wallahi ‘yan uwa, in ka tuna wannan falala da Allah ya maka, duk abin da ya dame ka wallahi zaka ji ba damuwa ba ce. Ai musiba shine Allah ya kulle maka ƙofar imani, Ya buɗe maka wani abin da ba shi ba, to ka shiga uku. To annabi ce bada al-islamu, kaga a hadisin muhalli shahid bada al-islamu, bai ce bada al-imanu ba, sai ce bada al-islamu. To imanin na ciki ko baya ciki? Ya muka yi muka gane yana ciki? Saboda da aka ambaci islamu imani na ciki tunda ba a kira shi ba, tare suke. Ina ba ta kun fahimta. Sai ya ce wa sayaudu ghariban kama bada'a. Ana nan musulunci zai koma bako kamar yadda ya faru. Yau sai ka yi sunna ka zama bako, sai wani ya yi bid'a ya zama ɗan gari. Wallahi tallahi. Kuma abin da zai baka mamaki, ba wai a wurin waɗanda ma ba mabiya sunna ba, hatta a cikin Ahlus sunna. Yanzu sai ka zo wajen rayar da wata sunna, shikenan sai kuma ka zama abin kwatance, wani ma ka zama abin ba'a, a dinga kira ka Ustaz. Eh, wani ma in yi soci mutum ya sheikh, wa ya shege, eh ya sheikh, ya sheikh. Kai kuma a kunna zaka ce ya sheikh, wace wa ya shege. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To duk wa'annan ababe abin da zai lura zai kwantar maka da hankali, abu ne da haka ya faro, kuma annabin da Allah ya turo ya gaya mana ana nan musulunci zai koma bako a cikin al'umma. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, a wani wuri kuma sai annabi ce afdalul islam imanun billah. Ka gani ko? Afdalul islam imanun billah. Ashe tare suke tafiya kenan. Mafificin musulunci shine imani da Allah, wa ghairu zalika kathir. Su'al tambaya, mad dalilu ala ta'rifihi bil arkanil khamsa inda tafsil? To mad dalilu, menene hujja, menene dalili ala ta'rifihi wajen definition, wajen bayani, wajen fayyace musulunci bil arkanil khamsa da rukunai biyar, me dalili inda tafsil, a yayin rabewa, a yayin bayani, in an zo za a yi bayanin hakikanin musulunci, za a ce kaza, za a ce kaza, za a ce kaza, to me dalili? Malin ya ce jawab, amsa, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam yake cewa fi hadithi su'al Jibril iyahu anid din, game da dogon hadisin nan da mala'ika Jibril ya zo yake mai tambayoyi game da addini. Kun san abin da ya faru? Mutane suka kawo wa annabi tambaya, wanda zai ce a ina babana yake? Ce ubanka yana wuta. Waye ubana? Ce ubanka shine wane dan wane, maƙerin nan ko badukun nan. Wani ya zo ce to babana fa ce yana wuta. To da ya gaya ma wani mutum, sai ya ga mutumin hankalinsa ya tashi, sai ya ce kaga da babanka da babana duk suna wuta. To a wata ruwaya, wannan tsarin hanyar da suka bi suna wa annabi tambaya bai ji daɗi ba, kawai suna zaune, kawai sai suka ga wani mutum ya zo, yana zuwa. Ba a ga ta inda ya fito ba, amma dai an ga mutum kawai. Kamar kawai yanzu muna zaunan nan, kawai sai mu ga wani na shigowa masallaci. Duro waye, tako waye, mu dai kawai mun gan shi. Wannan mutumin da ya tashi zuwa sai ya zo da wani irin abin mamaki. Ya ce idh alaina rajul, sai ce shadidu bayadu ash-sha'r abin afiyab, sai ya zo da sifa yana sanye da fararen tufafi. Sannan shadidu sawadi sha'r, gashin jikinsa, gashin kansa baki wuluk. Sannan la yura alaihi atharu safar, ba alaman tafiya. Duk matafiyi yana zuwa wuri zaka gane shi, ko ga fuskarsa ta bushe ta koɗe, ko ka ga rigansa ta yi datti, ko ka ga gashin kansa a mummurɗe da ƙura, ko ka gan shi dai ba da abin nan ba. Sannan abin da yake ba su mamaki, la ya'rifu minna ahad, duk garin ba wanda ya san shi, duk garin ba wanda ya san shi. Kamar yadda muke za a masallaci, amma ni a masallacin unguwarmu kowa na san shi har da sunan shi. Duk wanda yake sallah, in ka ga ban san ka ba to kai bako ne. Zan ce maka wane wane. Tarbiyyar da aka yi mana kenan a makaranta, musamman Laraba suka zo suka koyar da mu wannan, wallahi zan gaya maka kai ne wane wane, komai yawan ɗalibai. To amma yanzu da duniya ta ɗan duke mu, ko ka riƙe da ka shiga gida ka manta.
Saboda za a caza maka kai. Ko a maka wani irin kallo. Kai baka zagi ubanta ba, kai baka yi mata laifi ba, haka kawai a rikita maka lissafi. To ba wanda ya san shi. Suna kallon ikon Allah. Mutumin da zuwa tiryan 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 har ya nufo inda annabi yake. Hatta jalasa inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zauna wurin annabi. Da ya zauna sai wani abin mamaki. Duk yana so ya koya musu wani abu ne. Da ya zauna sai ya naɗa kafansa haka. Kaga hakan nan zaman harɗi shine zaman makaranta. Amma a wurin Larabawa idan za a ci abinci in kai haka to alaman za ka ci da yawa kenan. Allah za ka ci da yawa. Kuma ka gwada dan dai ku saba irin wannan zaman ba ne. Kawai abin zai ta sauka ne, kana bi da ruwa ka gagara sanin me ka tara. Da ya zo ya zauna fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, ya jingina guyowinsa yana fuskantar annabi. Wada kafai ala fakhidhi, ya ɗauki tafukan hannunsa ya dora a cinyarsa haka. To inda ya so ya batar da su ko ya kautar da tunaninsu dan ma kar su gane waye. Faqala ya Muhammad. Sai dai bako ya cewa annabi Muhammad ya Muhammad, amma dan gari baya cewa ya Muhammad. Sai da ya Rasulullah, ya Nabi Allah, amma ba sa ce ya Muhammad, sai ce ya Muhammad. To yanzu ya batar da su kenan, sun san wannan ba kauye ne, daga kauye ya fito. To sai ya zo da sigan wa'annan sai ce akhbirni anil islam, wai musulunci nan da ka zo ba ni labari mana. Sai annabi ya ce an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-sala wa tuti az-zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. To abin da ya ba su mamaki sai ce qala sadaqta. Kai gaskiya. Sabai suka ce fa ajabna lahu yasalu wa yusaddiqu. Sai ba mu mamaki, shi da tambaya kuma shi da gaskata wanda yake bashi ansa. A to akwai wani abu kenan. Sai ce to fa akhbirni anil iman, ba ni labari mai imani. Sai ce an tu'mina billah wa mala'ikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Sai ya sake cewa annabi qala sadaqta. Ha, suna kallon ikon Allah. Sai to fa akhbirni anil ihsan. Qala an ta'budu Allah ka'annaka tarah. To in ka zo bautawa Allah, ka bautawa Allah tamfar idan kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In ka yadda kai idan ka baya ganin sa, to ka yadda shi yana ganin ka. To sai ce to fa akhbirni an sa'a, to yaushe ne kiyama? Sai annabi ya kalle shi ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. To ai wanda ake wa tambaya yaushe ne tashin kiyama, sanin sa bai wuce na mai tambayan ba. Ma'ana yadda mai tambayan bai sani ba, to haka ni ma ban sani ba. Sai ce to fa akhbirni an amaratiha, to ga yaman alama. Shi an talidal amatu rabbata. Zamani zai zo ku yanga za ta yi tayuwar uwar gijiyanta. Ma'ana za a samu futuhatul islamiyya, musulunci zai buɗe, za a samu bayi ta yadda za a zo ana sadaka da bayi suna haihuwan ƴaƴaye, ƴaƴayen nan su ba bayi ba ne, su ne kuma uwayen gidan uwayen da suka haife su. Sanai ce wa antaral hufa al'ura al'ala ri'a asha yatatawaluna fil bunyan. Sannan zamanin zai zo zaga mutane waɗanda suke marasa takalma, ba su da suturan kirki, sannan kuma ƙauyawa ne, amma kuma su za su zo suna dogayen gine-gine a cikin birane, su ne masu kuɗin gari. To ɗan gari ina ga lokacin kuɗi yana ƙafafa yana mayan mata ƙarya, duk ba haka suke ba ko a garin nan. Kaga wani saurayi ya gina wani gida yana bin ɗan siyasa ne ko yana kawali, amma bai da zuciya ya je kasuwa ya yi dako, sai ƙarya, wallahi sai ƙarya. To na faɗa ya mutum zai da ni galibin yan minan nan kana ganin su wallahi mazajen hajiya ne. Mata su je ofis, katan banza yana kwance akan kai. Akwai mutumin da matarsa take mai riga, matarsa take siya mai takalmi, matarsa take biyan kuɗin makarantar yaya, matarsa ke foilin mota, Ya ɗauka yana ƙafafa yana karkaɗaki, bai da komai, ba fus ba as, ba komai a gindin mai doki sai kashi, sai girman kan tsiya. Ya zo kawai tsakiyar titi ya faka mota, wai indijin parking. Banza a banza, an riga an wuce ka, kai baka sani ba, kai da indijin din naka an fi ka yan garanci. Ai gaskiya ce wallahi, kuma sai mun faɗa. Saboda ba ma zuwa gidan kowa, ba ma maula, amma wallahi sai mun faɗa. Kuma duk al'ummar da matasanta suka zama masu matacciyar zuciya, na rantse maka da Allah, al'ummar nan ba ta zama komai sai dai hasada. Hasada da baƙin ƙyashi. To su ne za su zo, wanda yana daga cikin alamomin alkiyama. So da ya gama ma annabi wannan magana, sun mantsala kawai sai ya tashi tafiyarsa. Sai ya tashi ya yi tafiyarsa. Me ya kawo idan kuyar riga na? Sai ya tashi ya tafiyarsa. A wata ruwaya annabi ce, ku nemo mun mutumin nan. Kamar ya tashi yana haka, ana bin bayan, ana bin gaban masallaci, ba a gan shi ba, ya ɓace. Daman mala'ika ne. Kuma so da yawa mala'ika Jibril in zai zo wurin annabi yakan zo da sifan Dihiyatul Kalbi, wani sahabi ne, kyakkyawan mutum haka cikin Laraba. To amma kaga sai bai zo musu da wannan sifar ba. To sai annabi shi Umar ya ce falabithtu maliyan, na zauna wani lokaci can, ma'ana bayan wani lokaci sai na cewa annabi, sai annabi ya ce da ni, a tadri man sa'il ya Umar? Umar, mutumin nan da ya zo rannan ya dinga tambaye ce kaza, ya ce ka gane waye? Shi Allahu rasulu alam. Sai annabi ce fa innahu Jibril atakum wa yuallimukum umura dinikum. Ai ya zo ne ya koya muku addininku. Ga tambayoyin da ya kamata ku yi, ba wai mutum ya zo ya kama shirbati ba. Ya zaka kawai wani fa bai gama iya alula ba, amma kawai sai rubutu takarda. Akar makallahu da Allah, a wani gari ne lokacin da aka yi ruwan dufa da aka ɗauke jirgin Annabi Nuhu ya tsaya? To kai in an gaya maka inda jirgin ya tsaya zuwa za ka yi? Kuma me ka ƙaru da shi? Tambaya ce wanda saninsa bai da amfani, ba wani amfani da zai maka, rashin sanin kuma ba zai cutar da kai ba. Ko kuma kawai ne zai ce, yawwa malam, an ce wannan zakaran da yake wuyan maza, wai an ce lokacin da Hawa'u ta tsinki ganyen aljanna da aka ce kar a ci, shine ita tana ci sai kawai ta barke da jini, shi kuma Annabi Adam ya kai makoshi kenan, sai mala'ika Jibril ya makure shi sai da ya aman ganyen, shine kowane namiji sai yake fitowa da wannan. Kaga da wannan shashanci ne da shirbati. Shi yasa yana da kyau in za a yi tambaya, ka yi tambaya mai ma'ana. Ina fata kun fahimta. To wannan dogon hadisin a ciki ya ce fi hadithi su'al Jibril iyahu an din, ya ce al-islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Musulunci ka shaida, ka amince, ka tabbatar a zuciyarka ba wani abin bautawa da gaskiya face Allah shi kaɗansa, kuma tabbas Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne. Wa tuqimas sala, kuma ka tsaye da sallah, wa tu'tiyaz zaka, kuma ka ba da zaka, wa tasuma ramadana, kuma ka yi azumin Ramadan, wa tahujjal baita in istata'ta ilayhi sabila. Sannan wa qawlu sallallahu alaihi wasallam buni al-islam ala khams. Shi musuluncin nan da kuke gani an gina shi ne akan shika-shikai guda biyar. Wayannan shika-shikan su ne wanda aka faɗa mana a baya. Fa zakara hadhihi ghayra annahu qaddama al-hajj ala sumi Ramadan. A wannan riwaya wanda ya ce buniyal islam ala khams, a riwayar ta zo an fara gabatar da haji kafin azumi. Riwayan Abdullahi dan Umar, buniyal islam ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa hajjil bait, sai ce wa sawmi Ramadan. Ina fata kun fahimta. Su'al tambaya, ma muhallu shahadatayn min ad-dini? Ina ne bigiran kalman shahada a addini? Ma'ana meye matsayin wa'annan kalma ta la ilaha illallah Muhammadur rasulullah? Jawab, Yace la yadkhulu al-abdu fi ad-din illa bihima. Ai bawa ba zai taba shiga addini ba dole sai da wa'annan kalmomi guda biyu. Ai su ne abin da za su alamta cewa ya musulunta. Qala Allah ta'ala innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Ai abin sani kadai ba wasu ba ne muminai, su ne waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da manzansa, shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah kuma ya ce umirtu, an umarce ni, an uqatila nasa, in yaƙi mutane, hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida, sai sun tabbatar babu wani abun bautawa da gaskiya face Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma sai sun yarda annabi Muhammadu bawa ne na Allah kuma manzansa ne. Alhadith wa ghairu zalika kathir. To mad dalilu shahadati an la ilaha illallah? To ita wannan kalmar la ilaha, me dalilinta? Me dalilinta? Jawab: qaulullahi ta'ala shahidallahu, Allah da kansa ya shaida. Me ya shaida? Annahu la ilaha illa huwa. Allah da kansa ya shaida babu abun bautawa da gaskiya face shi. Wal mala'ika, mala'iku ma sun shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Wa ulul ilmi, ma'abuta ilimi ma sun shaida Allah ne abun bautawa da gaskiya. Sai ce qa'iman bil qisti, Allah yana tsaye da adalci. Akwai wanda suke kuma karanta shi haka: shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah ya shaida ba abun bauta da gaskiya face sai shi Allah, kuma mala'iku sun shaida, ma'abuta ilimi kuma suna tsaye da adalci. Ina fata kun fahimta. Sai kuma ya rufe ayan da la ilaha illa huwa al-azizul Hakim, babu wani abun bauta da gaskiya face Allah wanda yake mabuwayi, wanda yake cike da hikima. Sai ya ce fa'alam, Allah kuma ya sake cewa ka sani annahu la ilaha illallah. Ashe kafin ka zama musulmi sai wannan kalman ta samu gindin zama a zuciyarka. In ka fahimci haƙiƙanin ma'anan kalmar la ilaha illallah, to sallah za ta zauna da kyau, azumi za ta zauna da kyau, zakka za ta zauna da kyau, haji za ta yi kyau, aure zai yi kyau, zamantakewa za ta yi kyau. Duk waɗannan barankaɗama da kaga al'umma tana yi a yau, billahi azim la ilaha illa huwa, ba mu fahimci haƙiƙanin kalmar la ilaha illallah ba. Kawai mun ɗauke shi ne al'ada, saboda gidanku ka tashi kaga ana la ilaha illallah. Shi yasa ma wasu suka mai da abin izgilanci, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya gama wannan abin ya je ya sha taba. Idan an gaya mai ma an yi la ilaha illallah, la ilaha, in baka sha taba ba to la ilaha illallah za ta dawo ta cinye ladan da kai, ladan ibada. In bai sha giya ba za ta cinye, in bai yi zina ba za ta cinye, in bai ci haramun ba za ta cinye, in bai ci kuɗin mutane ba za ta cinye. Kuma abin da zai tabbatar maka, ni da na ɗauka irin wannan abin tatsuniya ne, sai lokacin da muke Kano muna Bayero, wallahi na ga abin mamaki. Wani irin waɗannan da ake ba su waɗannan zikirai na harbati na rashin kan gado, wanda ko ba ka da ilimi lafiyayyen hankali wallahi ba zai yarda da shi ba. Ya fasiye mota a wurin mai sai da mota, ya ba da rabin kuɗi saura rabi, aka yi agirme zuwa lokaci kaza, kuma yana ganin shi da katon ciki, da katon gemu, da katon babbar riga, da katon carbi, ya ɗauka mutum ne, ashe mutum mutumi ne. Wallahi mutum mutumi ne. A'a, yabi malam zan bayar ai, yabi malam, kai abu ya wuce ma hankali. Shine kawai zai ce da shi, to wani tunda ba za ka bani ba, na barka da Allah, in mun haɗu a gabansa ka bani. Shaf, ai can nafi baka san wallahi ina da zikirin da in na karanta wallahi ko mun je can sai ka mun ciko. Yanzu dan Allah lafiyayyen hankali, lafiyayyen hankali ya zai karɓi irin wannan abin? Shi yasa da yawan masu bid'a nan ni fa na fa zargin suna ta'amuli da aljanu ne. Aljanun ma shaidanu, wallahi na fi zargin wannan. Saboda lafiyayyen hankali wanda ya san ya kamata, saboda musulunci shari'a ba ta karo da hankali. Cewa shari'a shafi sabanin hankali, kai ne hankalinka bai kai ba.
Je ka samu wanda ya fi ka ilimi, zaka gane bai sabawa hankali ba. To ya za a baka shari'a da ta sabawa hankali? Ya zama hauka kenan. Allah maɗaukaki cewa ya da annabi, qul inna ma a'idhukum bi wahida an taqumu lillahi mathna wa thulatha wa menene an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. A ina muku wa'azi ne da abu ɗaya, shine ku kadaita Allah. A ku zauna, ai kuna da hankali. Ku koma mutum biyu, mutum ɗaya, mutum ya zauna ya natsu tsaye ya yi nazari da hankalinsa, ku yi tunani. To inda hankali na sabawa shari'a kuma a maida tunanin addini a ce kai tunani da hankalin da ya baka, ba haka ba ne ba. Ina fata kun gane. Wa qawluhu ta'ala wa ma min ilahin illa Allah, babu wani abun bauta face Allah. Duk wani wanda aka bautawa ba an bauta masa ba ne akan cancanta. Kuma abin da yawa mu ba mu gane ba yanzu, duk wani abun bauta wanda ba Allah ba, za ga masu bautan su suke sa masa suna. To yanzu ka ci shinkafa da wake, wannan ya ci garin kwaki da siga, wannan ya ci doya. Wanda ya ci garin kwaki da siga ko da kuli ya ce shinkafa na ci, ba suna ba ne? Suna ne. Shi yasa Allah ce in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Kuma za ga duk wani mara kunyan da ake kira Allah kuma yadda shi Allah ne, za ka ga a duniyar Allah ake mai wayau, mai firasa, mai kallon abubuwa. Da ya tashi zuwa sai ya zo latti, an riga an haɗu shi ake jira. Yana zuwa ƙofar masallaci sai ya cire takalminsa sai ya sa a hammatarsa. Ci aka raba kallahu, kawo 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 takalmin mana, ai kafi ƙarfin ka. Ya ce a'a, na ji an ce a zamanin annabi barayin takalma su ne 'yan shi'a. Shi'a imam, wa ya gaya maka a zamanin annabi akwai shi'a? Ya ce to shikenan mun gama muƙabala. Sun zo su tabbatar akwai shi'a zamanin annabi, to kawai kaga sai ya fito musu. To da annabi Ibrahim ya fahimci da balo ne sai ya ce fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib. To ni nawa Allah yana fito da tashin ranan ta gabas, to da Allah ka fito mana da naka ta yamma, kaga za a zo a haɗu. Allah ya ce fa buhital ladhi kafar. Arnan kawai sai ya kidime. Ka san in ka ji an fara zagi babu hujja, ku duke shi ba hujja, a yi mai waƙa ba hujja. Ko a yanzu a rigingimin al'ummar musulmi da ake ciki, kai ka zauna ka buɗe littafi kai karatu, wani ya yi waƙa kuma a yi mishi tafi. In banda mutum ya zama sakare bai amfani da hankalinsa, shi wanda ya buɗe littafi ya karatu, to shi wanda ya ce wanda ya buɗe littafi ba daidai ba, shi ya buɗe littafi ya karanta ya karyata mana. Ina fata kuna fahimta. To bari mu karasa wannan ayatin da lokaci yayi. Ulka ce da su law kana ma'ahu aliha, wallahi inda akwai wasu alloli tare da Allah, da Allah akwai Allah da gaske, kama ya kuluna, kamar yadda suke cewa, idan labtaghaw ila dhil arshi sabila, to da wa'annan allolin sun nema hanyar da za su cutar da Allah mai al'arshi. Me na tsallake? Okay, wa qawlu ta'ala matakhadha Allahu min walad, wallahi Allah bai riƙi da ba, wa ma kana ma'ahu min ila, kuma wallahi babu wani Allah tare da Allah. Shi yasa shi a tsarin Allah, dan ka zama arne baka bautansa, a yadda ya tsara duniya zaka zama mai kuɗi, zaka zama mai mulki, zaka zama mai gidaje, zaka zama mai mata, zaka zama sananne, ba zai fasa ba. Ka je ka roƙi dutse, ka kira Jesus ko ka kira Shehu ko ka kira duk wanda zaka kira, wallahi Allah zai baka. Shi ya baka ba Shehu ba, dan Shehu ma bai shi ba. Saboda babu wani Allah tare da Allah. Inda akwai wani abin bauta tare da Allah na daban, kamar yadda ya faɗa ayan ƙarshen nan, qul law kana ma'ahu aliha, to kama ya kuluna, kamar yadda suke cewa, idan lam taghaw, da wa'annan allolin sun haɗa kai sun nemi wata hanyar da za su yaƙi Allah, su karya mulkin Allah. Amma wani abu sai Allah, duk mulkinka in ya turo duhu, dole gari ya yi duhu. In ba tsoron ba, wanda duk yake da awan shi Allah ne, dan Allah in magariba ta gobe ta yi, ya ce yau ba za a yi dare ba, Mu ga karaman Shehu. Eh, ko idan rana ta fito ya ce kai, an fasa fitowa ta gabas, gobe ta arewa za ta fito. Oh, kai baka ga yadda Allah yake ba, sai mutum ya zo ya gama kafafa, mu ne masu mulki, ni ne shugaban kasa, ni ne gwamna. Sai an zo an taru, za a yi taro, sai Allah ya turo wata 'yar iska da bata taka kara ta karya ba, sai ta zo ta buɗe su da ƙura, ta kikkifar da kanofi su duk ta kore su. Ina mulkin? Kai baka ga Amerika mai girman kai, mai ɗagawa, mai ƙafafa, Allah sai ya turo guguwa ko ya turo wuta a daga daji ta gagare su, ko ya turo ambaliya, ko ya turo girgizan ƙasa. Shi yasa kamar yadda na gaya muku 'yan uwa, a matsayinmu na musulmai mu ƙara riƙe Allah gam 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 gam. Ba a riƙe shi a faɗi, ba a riƙe shi a taɓe. Shi ne arrazzaku, shi yake bayarwa. Zamanka da wane in bai baka ba, Allah ne bai sa ya baka ba. Kuma ko sujada kake mai, ko lashe kafarsa kake, wallahi ba zai baka ba. Idan ya ce ya baka, baka magari, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya nemi hanyar da sai ya aika maka da saƙo, saboda mai bayarwa ne ya kaddara shi zai bayar, kuma dole ya bayar. Ai Bahaushe ce idan da rabon kura a jikin takobi sai a yaya, sai a sai da takobi, sai a sai akuya, kai na yawo, sanda na yawo, sai a haɗe, shikenan kura ta samu abinci. Amma asalin akuyan nan mece ce? Takobi ce. Shi yasa Allah ce yudabbiru al-amra minas sama ila al-ard. Shi kadai yake jujjuya al'amura tsakanin sama da ƙasa. Ayi zafi, ayi duhu, ayi subsidy, ayi Emefiele, ayi corona, ayi to shine Emefiele din ayi ko yawa hikimomi ta Ubangiji. Kuma in ya ga daman ɗaukewa, wallahi sanadin ɗan ƙanƙani ne, sai kaga abubuwa sun koma normal. Duk waɗannan Ubangiji yana wa bayi uquba ne a dalilin kangare wasu, a dalilin saba masa, a dalilin yi masa karatsi. Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyarawa. Lokaci ya riga yayi, insha Allahu ta'ala nan za mu daga birki sai idan Allah ya kai mu Asabar mai zuwa. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada tare gaba ɗaya. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya fi mana. Allah ya san kowa yana da buƙata, Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ya ɗaukaka musulunci akan kafirci. Allah ya shiryatar da musulmai shiriya ta gaskiya. Allah ya dawo da musulmai kan addini na gaskiya. Allah ya tabbatar da daga mu akan addini. Allah ya fi mana. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.